بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 27 ga watan 4 shekara ta 2020. Muna ƙara tunatar da al'umma a ci gaba da addu'o'i. Wannan annoba da ta addabi duniya kuma ta shafe mu a wannan ƙasa, take ta halakar da jama'a, tana ruguza tattalin arzikin al'umma, tana ruguza tattalin arzikin ƙasashe, tana jawo al'umma rasa ayyukansu da kulle su cikin gidaddaji. Wannan annoba Allah ya nuna mana ta. Mu kuma shawarwarin da likitoci suka bayar da shugabanni, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi aiki da su, domin likitoci su ne ahlul zikir akan wannan lamari. Sannan muna ƙara kira zuwa ga masu hali da su ji tsoron Allah, su tallafawa masu rauni. Babu lokacin da talakawa ke da buƙatan a tallafa musu kamar wannan hali da ake ciki. Muna kuma ƙara kira zuwa ga gwamnatoci Wasu aikace-aikace da za a yi mana na hanyoyi da wasu aikace-aikace da za a yi mana na gine-gine, da Allah a raba su kashi biyu, a yi rabi, sauran rabin a tallafa wa al'umma. Domin mun ga ta'asirin da irin wannan tallafi a sauran ƙasashe. Ina magana da ɗan uwa Alhaji Marwan daga birnin New York a ƙasar America, yake ce mun ɗazun nan na ga alert na in je in karɓo tallafin da gwamnati ta yi mana saboda kulle mu da aka yi a cikin gidan daji. Dukkan wani baligi an ba shi tallafin dala 1,200. Kaga dala 1,200 in kamar kuɗin Najeriya, kuɗi ne da ya kai wajen naira 480,000. To kaga wanda ya lala naira 480,000 a cikin aljihunsa aka ce ya zauna gida, ai sai ya zauna ci gaba da yi wa Annabi Muhammadu salati. Na san Najeriya ba mu da ƙarfin tattalin arziki irin wannan, amma dai mu ma akwai gwargwadon abin da za a iya yi. To Allah ya kalle mu ya ga gwargwadon abin da za a iya yi ɗin nan an yi shi domin tallafawa al'umma. Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah ya yi mana wannan musifa. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Abin yana da ƙona rai ƙwarai da gaske. Daga shigowar wannan annoba, musamman da shigowar wannan wata na Ramadan, dukkan wani kayan masarufi da ake amfani da shi babu wanda farashinsa bai canja ba. Hakanan kawai aka yi ta ƙara farashin kayayyaki, kuma ƙari wanda ya wuce hankali, ba don komai ba sai saboda an ga al'umma suna cikin buƙata. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya cutar da ita ko ya azabtar da ita, wallahi da Allah zai yi shari'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar tashin alkiyama. Ƙasashe da suka ci gaba irin ƙasar Saudiya, irin United Arab Emirates, daga zaran an ce maka Ramadan ya zo, special discount ake bayarwa a dukkan wato shaguna da mall mall da supermarkets. Discount ake bayarwa na musamman saboda albarkar Ramadan, domin a cusa wa al'umma ƙaunar Ramadan a cikin zukatansu. Wallahi wanda ba musulmi ba ma a wayannan ƙasashe, idan Ramadan ya zo sai ka gani cikin farin ciki da murna, saboda duk abin da yake so ya saya zai je ya saye shi da farashin da bai wuce rabin farashinsa ba idan Ramadan ya wuce ko kuma kamin Ramadan. Wannan yasa zaka ji suna cewa Ramadan is wonderful. Wato Ramadan yana ba su sha'awa, yana burge su saboda saukar farashin kayayyaki. Sabanin mu nan Najeriya, wanda ba musulmi ba ya je sayi manja ya samu an ƙara mai kuɗi, ya ce lafiya, aka ce Ramadan. Ya je sayan turmin atamfa aka ƙara mai kuɗi, lafiya, Ramadan. Ya je sayan magi, Ramadan. Ya je sayan siga an ƙara kuɗi, lafiya, Ramadan. Sabulu ya tashi, Ramadan. Ƙwai ya tashi, Ramadan. Sai ce this Ramadan is very very dangerous. Ka cusa masa kyamar Ramadan da ƙiyayyar Ramadan a cikin zuciyar shi. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku sassauta farashin kayayyaki a wannan hali da ake ciki, maimakon ƙara kuɗaɗe da aka rinƙa yi ana ƙara azabtar da wannan al'umma. Allah ka gafarta mana. Allah rama, ina muka kwana?
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Allah madaukin sarki yana magana akan wayannan dabbobi na ni'ima. Sai Allah ya ce samaniyata azwaj. Waɗannan dabbobi na ni'ima dangi takwas ne, in ji Allah madaukakin sarki. Nau'i nau'i takwas ne su waɗannan dabbobi na ni'ima. Kamar yadda Allah madaukakin sarki a wata sura ce wa anzala lakum minal an'ami.
وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
Kenan wayannan dabbobi na ni'ima wayanda Allah madaukakin sarki ya halatta mana su, Allah madaukakin sarki ya ce dangi ne daban-daban har zuwa dangi takwas. Sai Allah ya ce min ad-da'an ithnaini, A ɓangaren bisashe akwai nau'i biyu. Idan an samu tinkiya mace kenan, sai a samu me? Sai a samu rago namiji. Kun ga an samu dangi guda nawa? An samu dangi guda biyu. Min ad-da'ani ithnaini, sai Allah ya ce min al-ma'az ithnaini. A ɓangaren awaki nan ma akwai dangi guda biyu. Idan an samu bunsuru sai a samu me? Sai a samu akuya. Kun ga mun samu dangi guda nawa kenan? Dangi guda huɗu. Waɗannan dangin guda huɗu, kamar yadda Ƙur'ani mai girma yake cewa wa minal an'ami hafmulatan wa farsha. To kun ga su waɗannan guda hudun su ne suka zo a matsayin farsha, waɗanda suke dab da ƙasa, ba su da ƙarfin da za a iya musu laftun kaya a hau a tafiya tare da su. Sai Allah ya ce to ka tambayi waɗannan Larabawa da suka zo suna haramtawa kansu wasu nau'uka na dabbobi waɗanda Allah maɗaukin sarki ya halatta musu saboda camfe-camfe irin na jahiliya. A zakaraini harrama amil unthayaini? Shin mazaje a cikin wayannan dabbobin su ne Allah ya haramta ko matayen ne ya haramta? Domin su sun haramta wasu daga cikin mazajen suka halatta wasu, suka haramta wasu daga cikin matayen suka halatta wasu. Allah yana tambaya, to ku yi bayani, a zakaraini harrama amil unthayaini amma shtamalat alaihi arhamul unthayain, ko kuma abin da wato mahaifar waɗannan dabbobi mataye abin da ta ƙunsa shine Allah maɗaukin sarki ya haramta. Domin sukan haramta wata dabbar, wata dabbar kuma za su halatta ta, amma kuma idan ta samu ciki, ɗan da ke cikin mahaifar sai su haramta shi. Idan aka haife shi babu dama a yanka shi, babu dama a ɗora mashi kaya. To Allah tambaya yake yi, wai mazajen ne Allah ya haramta ko matayen, ko abin da ke cikin cikunan matayen? Sai Allah ya ce to amma idan za su bashi amsa, sai Allah ya ce nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Ku yi man bayani, ku kawo mun hujja, ku ban labari da ilimi in dai ku masu gaskiya ne. Wannan ita ce da'awa ta addinin musulunci. Shine bambancin addinin musulunci da sauran addinai. Shi addinin musulunci addini ne na ilimi. Shi addinin musulunci addini ne na hujja. Da ka aikata abu ka ce akwai lada, abin da za mu fara tambaya hujja, aya ko hadisi. Wace hujja ka dogara da ita? Ina dalili? Yanzu da mutum ya yi magana ka ce masa hujja, sai ka ji an ce to wannan ɗan izala ne. Ya Allah, mun gode maka da ka sanya mu akan wannan aƙida ingantacciya. Babu mutumin da zai zo mana da abu a dukunkune ya ce mana mu aikata shi a matsayin bauta ga Allah maɗaukin sarki ba tare da ya kawo mana hujja ba. Shi yasa ya ce nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Wannan ne dalilin da yasa addinin musulunci yake girmama ilimi. Babu addinin da ya san darajar ilimi kamar addinin musulunci. Ba al'umma da ta san darajar ilimi kamar al'umma musulma. Idan kaga al'umma musulma ta zama ta yi watsi da ilimi, bata ba shi muhimmanci ba, bata girmama shi ba, bata kimanta shi ba, to wannan al'umma ta sauka daga kan manhaji. Wannan al'umma ta lalace. Kullum abin da musulunci yake son ingantawa shine me? Shine ilimi. Kuma shi addinin musulunci babu ilimin da ya rena. Kowane ilimi ya ce a neme shi, a san shi. Abin da kawai ake buƙata in za ka karanta ilimin, ka karanta shi da sunan Allah Maɗaukakin sarki. Amma ba a ƙayyade maka ga wani ilimin da kada ka karanta shi ba, saboda kowane ɓangaren ilimi al'umma tana da buƙatar shi. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan samu wasiƙu daga wajen Yahudawa. Annabi bai iya Yahudanci ba, sai ya nemo Bayahude ya karanta wa manzon Allah wasiƙar ya fassara. Idan annabi zai ba da ansa reply, annabi bai iya Yahudanci ba, sai an nemo Bayahude ya rubuta reply a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba zai yiwu ba. Wannan yaren tunda har muna samun correspondence da shi, shi ma ya zama ilimi mai muhimmanci, dole mu tada wanda zai je ya koyo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaid ibn Thabit, ya ce ya kai Zaid, a ta'rifu lugatar Siryaniya? A wata ruwaya, a ta'rifu lugatar Yahud? Ka iya yaren Yahudanci? Ya ce ban iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza ka je ka koyo, domin muna da buƙatar shi. Zaidu ya haɗa kaya ya tafi makaranta. Ya je koyo Qur'ani? A'a. Ya tafi koyo hadisi ne? A'a. Ya tafi koyo tauhidi ne? A'a. Ya tafi koyo tarihin musulunci ne? A'a. Fiqhu ya je ya koyo? A'a. Usul ya je ya koyo? A'a. Me ya je ya koyo? Ya je ya koyo yaren Yahudanci, saboda musulunci na da buƙatar shi.
Zaid bin Sabit yana ba da labari, ya ce fata allamtu hafi 17 ayyama. A kwana 17, saboda tsabar basira da kwakwalwarsa da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kwana 17 na iya yaren Yahudancin gaba ɗayansa. A kwana 17 har tatsuniya zai yi maka da yaran. A wata ruwayar ya ce fa ma marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha. Rabin wata bai shuɗe a kaina ba sai da na iya yaren Yahudancin gaba ɗaya. Menene rabin wata? A kwana 15 kenan. A cikin kwana 15 ya iya yaren. Wai kwana 17 ya gama zama professional a yaren ne, shi yasa ya ambaci kwana 17 a waccan ruwaya. Allah ka gafarta mana. To ashe kaga buƙatar mu zuwa ga injiniyoyi tafi buƙatar mu zuwa ga mai tarjama. Buƙatar mu zuwa ga likitoci tafi buƙatar mu zuwa ga mai tarjama. Buƙatar mu zuwa ga masu ilimin harkar gona yafi buƙatar mu zuwa ga mai tarjama. Buƙatar mu zuwa ga masu ilimin kimiyyar gyara ruwa tafi buƙatar mu zuwa ga mai tarjama. Buƙatar mu zuwa ga masu kimiyyar gine-gine da hanyoyi tafi buƙatar mu zuwa ga mai tarjama. Buƙatar mu zuwa ga ƙwararru masana lissafi da hada-hadar kasuwanci tafi buƙatar mu zuwa ga mai tarjama. Kenan wannan ya nuna mu ne ake da buƙatar kowane ɓangare na ilimi ya zama na mun bashi muhimmanci. Amma idan aka zo ana magana akan addini, Musulunci ya ce ku ban labari da ilimi, to a nan gurin ana magana ne akan ilimi na addinin Musulunci, wanda shine ilimi mafi daraja, shine ilimi mafi ƙololuwa wajen girma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Domin me? Wal jahalu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani tarkibuha muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa dabibuhu zaka alalimur rabbani, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin kasida Nuniya al-Kafiya ash-Shafiya. Yace jahilci ciwo ne mai kisa. Yadda coronavirus ke kisa, haka jahilci yake kisa. Maganinsa da za a sha a warke, ya ce abubuwa ne guda biyu, su kaɗai ne waɗanda idan ka sha za ka warke daga jahilcin addini, wanda yake ciwo ne da ke kashe ɗan adam. Menene abubuwan nan guda biyu? Ya ce nassun min alƙur'ani aw min sunnati, shine nassi daga Alƙur'ani mai girma ko nassi daga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wa ɗabibuhu, amma ko da ka samu maganin, ga Ƙur'ani mai girma a matsayin magani, ga sunnar Annabi a matsayin magani, kana da buƙatar medical doctor, kana da buƙatar ƙwararren likita wanda shi zai maka prescribing ɗin yadda zaka sha magani. To wane ne likitan da zai faɗa maka ƙwaya nawa ya kamata ka sha da safe, ƙwara nawa zaka sha da rana, ƙwara nawa zaka sha da daddare, wannan maganin tsawon kwana nawa zaka sha, menene dose da ake buƙata ka yi? Yace zakal alimun rabbani, shine a samu shehu malami mai tsoron Allah wanda ke tarbiyyar al'umma. Shi kuma shine ƙwararren medical doctor wanda zai ɗauko ƙur'anin nan da sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka jinyar wannan ciwo mai kisa, wato wanda ake kiran shi jahilci. Wannan ne dalilin da ya sa ilimin addinin Musulunci ya zama yana da daraja, yana da girma. Malamai sun ce ilimin Musulunci yana da daraja, yana da kima ƙwarai da gaske. Alƙur'ani mai girma a wurare da yawa ya nuna falalarsa. Daga cikin inda ya nuna falalarsa, babu wata ni'ima da Allah ya yi wa annabi, Allah ya ga girmanta har ta kai ga kira annabi wa annabi gori a kanta, sai ni'imar ilimi. Kamar yadda ya faɗa a Suratul Nisa'i, ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi.
وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da kai abu da da baka sani ba. Wannan babban ni'ima ce. Allah ya baka ilimi wanda da baka da shi. Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka azima. Lalle falalar Allah mai girma ce akan ka. Allah ya maka babbar falala. Kenan babbar falalar da Allah madaukin sarki yayi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce falala ta me? Ita ce falala ta ilimi. Wannan falalar kuma ita ce falalar da Allah madaukin sarki yayi wa annabawan Allah gaba ɗaya. Annabawan Allah gaba ɗaya babu jahili, kowanne mai ilimi ne. Kuma babu falalar da yake tinƙaho da ita kamar falala ta ilimi. Kamar yadda ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Mun ba Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, mun ba su me? Mun ba su ilimi. Wa'annan annabawa sun san darajar ilimi.
Wa qala, sai suka ce alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu ilimi ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa. Kenan idan Allah ya baka ilimi ya fifita ka da yawa akan bayi, saboda ya baka ni'imar da kowa ke sha'awa. Ba wanda bai so a kira shi malam. Da mutane 10 suna tafiya zaka ce algafarta malam, gaba ɗayansu za su juyo. Amma in suna tafiya kace jahili, wa zai juyo? Ba wanda zai juyo. In karambanin kai ka taba ɗaya kace kai jahili baka ji ana ma magana, yana juyowa sai baka one blow seven die. Me wannan yake nuna maka? Ni'ima ce babba. Babu wata ni'ima kamar wannan, saboda ga annabawa ma da ita suke alfahari. Allah maɗaukin sarki yana faɗa mana Annabi Yusuf, Allah ya ce walamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Ashe kun ga shi ma Annabi Yusuf ilimi Allah maɗaukin sarki ya bashi. Allah ya ce yayin da ƙarfinsa ya cika, ataina hukuman wa ilma, sai muka bashi annabtaka muka bashi ilimi. Shi ma malami ne. Ba shi kadai ba, Annabi Musa Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Shi ma Allah ya ce ataina hukuman wa ilma, mun bashi annabtaka sannan mun bashi ilimin, ji Allah madaukakin sarki. Ga wani annabi can Allah rama, Allah ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu.
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa innahu lazu ilmin, lalle shi ma'abucin ilimi ne, lima allamnahu, da ilimin da muka bashi. Kai malamai suka ce Allah ya hada annabawa gaba ɗaya ce malamai ne, a inda ya ce shahidallahu annahu la ilaha.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah da kansa ya ba da shaida akan kalmar shahada, inji Allah. Wal mala'ika, mala'iku su ma sun ba da shaida akan kalmar shahada. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Malamai suka ce annabawan Allah gaba ɗaya sun shiga cikin wannan wa ulul ilmi da aka ce ma'abuta ilimi. Shi yasa ba ambaci annabawa a cikin ayar ba. Aka ce Allah ya ba da shaida, mala'iku sun ba da shaida, sai aka ce ulul ilmi su ma sun ba da shaida. Su wane ne ulul ilmi? Annabawa su ne sahun gaba, sannan sauran malamai waɗanda ba annabawa ba su biyo daga baya. Babu wata ni'ima da Allah ya ce wa annabi ka roƙi Allah ya ƙara maka ita sai ni'imar ilimi. Ita kaɗai ce Allah ya ce masa wa qur rabbi.
وقل رب زدني علما.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Allah bai ce masa ka ce ya Ubangiji ka ƙara min kuɗi ba, bai ce ka ƙara min mulki ba. Ba wata ni'ima da tsadarta ta kai Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya nemi ƙarinta kamar ni'ima ta me? Kamar ni'ima ta ainihin ilimi. Kai ba ana abin ya tsaya ba, malamai suka ce ilimi wato shine hujja da ake kafawa, kuma shine dalilin da ake yin kiran da'awa zuwa gare shi. Kamar yadda Qur'ani mai girma ya ce qul hadhihi sabili.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ad'u, ina kira, ilallahi, zuwa ga Allah. Kama an tambaye shi ya kiran yake, sai ce ala basiratin, a bisa basira, ai ala ilmin, a bisa ilimi. Kenan idan mutum zai yi kira zuwa ga Allah ko zai yi da'awa ko zai yi wa'azi, abu na farko da ake buƙata ya tattala shine jari na ilimi wanda zai yi kiran al'umma bisa wannan. Domin idan ba haka ba sai zama ɓannar da zai haifar sai ta fi gyaran da zai haifar a cikin al'umma. Allah ya gafarta mana. Wani wurin Allah ce qul inni ala bayyinati min rabbi.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Qul, ka faɗa musu ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce inni ala bayyinati min rabbi, lalle ni ina kan hujja daga wajen Ubangiji na. Menene hujjar da yake kanta? Shine ilimi. Kenan ilimi shine hujja. Duk sanda aka yi maganar kawo hujja, to abin da ake tsammani ka kawo ilimi, ka kawo aya ko ka kawo me?
Ko ka kawo hadisi, ba wai kai ta misalce misalce da kwatance kwatance, baba ya zagayo in ta zagayo ba su haɗu ba. Wannan sakarci ne, ba shi ake cewa ilimi ba. Abin da ake cewa ilimi, kawo hujja, kawo nassi, qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kake magana da ilimi. Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bi. Ko da kun ƙaryata ni, aikin banza kuka yi, domin akan hujja da ilimi nake daga wajen Ubangiji na. Allah ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa wa al'ummar wato duniya wato ainihin gaba ɗayansu. Addinin Musulunci ya karantar da mu cewa shi ilimi shine wanda yake iya gyara zukatan al'umma, shine wanda yake fidda mutane daga duhu ya kai su zuwa ga haske, shine yake tsaftace zuciya, shi yake canja ɗan adam daga mummunan hali zuwa hali mai kyau. Wannan ne dalilin da ya sa Allah maɗaukin sarki hatta a cikin sunayensa ya kira kansa da mai ilimi, amma bai kira kansa da wato sauran siffofi da ake siffanta 'yan adam da su ba, amma ya siffanta kansa da siffa ta ilimi saboda muhimmancin ilimi da girmansa da darajarsa. Yanzu ga muhimmancin siffa ta hankali. Ka gama cika shine a ce kai mai hankali ne, amma ba inda Allah ya siffanta kansa da shi mai hankali ne, amma ya siffanta kansa da shi mai menene? Shi mai ilimi ne, saboda darajar ilimin tana gaba gaba ɗaya, ita ce daraja ta kololuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa ya ce nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqina. Sai Allah ya ce mai a gaba, Alaramma?
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa minal iblis naini, haka nan daga wato raƙuma nan ma akwai dangi guda biyu a cikin waɗannan dabbobi na ni'ima, dangi takwas da Alƙur'ani mai girma ya ambata. Idan muka samu raƙumi sai mu samu me? Sai mu samu taguwa. Shine wa minal iblis naini. Allah ya ce wa minal baqari thnaini. Sannan daga ɓangaren shanu nan ma akwai dangi biyu. Idan aka samu sa sai a samu me? Sai a samu saniya. Kun ga mun samu dangi guda nawa? Mun samu dangi guda takwas. Da waɗannan su ne ake cewa bahimatul an'am, su ne waɗanda ake cewa dabbobin ni'ima, da Ƙur'ani mai girma ya ce uhillat lakum bahimatul an'ami.
نعم. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد.
Da Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku dabbobin ni'ima. To waɗannan su ne dabbobin ni'iman da Alƙur'ani mai girma ya magana akan su. Sai Allah ya ce ka sake tambayar waɗannan Larabawa da suke haramta wasu dabbobin da son zuciya, su halatta wasu da son zuciya. Qul adh-dhakaraini harrama, shin mazaje a cikin waɗannan dabbobi ne Allah ya haramta? Amil unthayni, ko matayensu? Am mashtamalat alaihi arhamul unthayin, ko kuma abin da mahaifar matayen dabbobin ya kunsa? Sai Allah ya ce am kuntum shuhada a idh wasakum Allahu bihadha. Wai da kuke ɗaukan wannan hukunci kuna dangantawa zuwa ga Allah, alhali Allah ba shi ya saukar da wannan hukunci ba. Shin ko kuna halarta ne, kuna nan a wurin a lokacin da Allah maɗaukin sarki ya muku wasiya da waɗannan tatsuniyoyi da kuke karantawa na halatta abin da kuka dama da haramta abin da kuka ga dama ba tare da hujja daga wajen Allah maɗaukin sarki ba? Sai Allah ya ce faman azlamu. Da aka yi jarabawar azzalumai, wanda ya zo na ɗaya shine maniftara ala Allah kaziba, shine wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah. Wannan addu'a azzalumai babu azzalumi kamar shi. Wani ya kirkiri ƙarya ya jingina wa matarsa, bai kyauta ba, amma dai da sauƙi. Wani ya kirkiri ƙarya ya jingina wa ɗansa, bai kyauta ba, amma da sauƙi. Wani ya kirkiri ƙarya ya jingina wa abokinsa, bai kyauta ba, amma dai da sauƙi. Wani ya kirkiri ƙarya ya jingina wa malaminsa, bai kyauta ba, amma dai da dama dama. Wani ya kirkiri ƙarya ya jingina wa shugabansa, Bai kyauta ba, amma dai da ɗan sauƙi sauƙi akan wanda da ya ƙirƙiri ƙaryar ya rasa wa zai jingina da wa, sai jingina wa Allah Maɗaukakin sarki. Shine faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban liyudilla an-nasa bighairi ilmi. Sannan ya jingina ƙaryar zuwa ga Allah domin ya ɓatar da mutane ba da ilimi ba. Shi yasa babu hatsari a cikin addinin musulunci kaman ka ce Allah ya ce alhali Allah bai ce ba. Babu hatsari a addinin musulunci kaman ka ce Allah ya halatta alhali Allah bai halatta ba. Ko ka ce Allah ya haramta amma Allah bai haramta ba. A'a, shari'a Allah ne mai yin shari'a. Kai ɗan adam baka da daman shar'anta addini. Zaka tsaya ne mai Allah da manzo suka shar'anta kawai ka tafi a kansa. Amma da ka ce ga halal ga haram ba tare da nassi daga wajen Allah ba, to ka shiga bala'i. Ya zama am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Na'am.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana hatsarin shar'anta addini. Allah ya ce am lahum shuraka, shin ko suna da wasu abubuwan tarayya da Ubangiji ne? Shara'u lahum min addini, da suke shar'anta musu wani abu daga addini, ma lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah bai ba da izini ba. Kenan idan wani ya shar'anta maka wani abu na addini, ya halatta ko ya haramta, sai ka amince kai aiki da abin da ya faɗa, to wannan ya zama Allahnka, ya zama abin bautarka, ka sanya shi ya zama sharik, abokin tarayya ga Allah Maɗaukin sarki. Domin jurisdiction na Allah Maɗaukin sarki ne shi kaɗai. It is an exclusive jurisdiction. Babu wanda ke tarayya da Allah a cikin wannan. Wannan hurumi ne na Ubangiji shi kaɗai, shar'anta abin da ya shafi addini. Da wani ya shar'anta maka ka amince, to lamari ya gama lalacewa. Shi yasa lokacin da Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim babansa babban mutum ne tun zamanin jahiliya, ana girmama shi. Saboda Larabawa sun kai ga idan za su ba da misali wajen ƙure a daka a kyauta, shine su ba da misali da Hatim, mahaifin Adi ibn Hatim. Amma me yake faruwa? Lokacin da Hatim ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Adi ibn Hatim dan wancan mutum da muka ambata, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cikin masallaci, aka ce ga Adi ibn Hatim yana sallama. Manzon Allah nan take yanke abin da yake yi, ya girmama yaron saboda darajar babansa. Bayan sun gaisa, manzon Allah ya ce mu tafi gida. Sun fito za su shiga gida, sai wata tsohuwa ta tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana magana da shi. Lokacin Adi bin Hatim bai musulunta ba. Adi bin Hatim ya ga annabi ya tsaya ya natsu yana sauraron tsohuwar nan da girmamawa. Tun a lokacin a cikin ransa ya ce wannan ba mulki yake nema ba. Duk mai neman mulki da neman girma ba zai saurari wannan tsohuwar ba. Daga nan aka wuce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli falon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marra mutawadi. To a lokacin ne ji manzon Allah yana karanta wannan aya cewa ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa da Nasara sun riƙe malamansu da limamansu a matsayin abubuwan bauta kuma bayan Allah. Shi kuma Adi bin Hatim ya san yayi addinin Kiristanci, addinin Kiristanci yake yi. Bai taɓa yi wa faston su sujada ba, bai taɓa yi wa rabaran ɗinsu sujada ba, ko wani fada. Ga kuma Ƙur'ani ya ce suna bauta wa malamansu. Sai kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullah, lasna na abudu. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mu ba ma bauta musu. Sai manzon Allah ya kalle shi ya ce ba ku bauta musu? Ya ce eh. Ya ce ba sa halatta muku haram ku yadda? Ya ce eh, wannan kan yana faruwa. Ga abu a cikin Linjila an ce haramun ne, sai su halatta mana kuma sai a tafi a haka. Ya ce ba sa haramta muku halal ku yadda? Ya ce ƙwarai, wannan ma yana faruwa. Ga abu a cikin Linjila haramun ne, amma sai su halatta mana sai a tafi haka, ko kuma abun halal ne su haramta mana sai a tafi haka. Sai manzon Allah ya ce fatilka ibadatuhum, wannan shine bautar su. Kenan duk lokacin da wani ya shar'anta maka wani abu sai kuma ka yadda da wannan ka tafi a kansa, to aƙidarka ta samu tasgaro a wannan lokaci, ka mai da shi abin bauta koma bayan Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce am kuntum shuhada iz wasakumullahu bihaza faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Sai Allah ya ce inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Lalle Allah madaukin sarki bai shirye da mutane azzalumai. Allah ka tsare mu daga fadawa cikin irin wannan zalunci. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس.
Na'am.
فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Allahu akbar. Alqur'ani mai girma da daɗi yake. Allah ya ce ka tambayi su waɗannan, ka gaya musu waɗannan Larabawa da suke halatta haramun su haramta halal, su zo da wasu tsare-tsaren halacci da haramci da Allah bai saukar da dalili a kansu ba. Kul, ka gaya musu ka ce la ajidu, ni ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare ni, muharraman, wani abu da Allah ya haramta a ci, dabba wacce Allah ya haramta a ci wannan dabbar, illa an yakuna maita, sai dai idan dabbar ta mutu mushi. Dabba in ta mutu mushe, to wannan na samu a cikin abin da Allah ya mun wahayi cewa haramun ne. La ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, a bisa wani mai ɗanɗanawa da zai ɗanɗana, wani mai ci wanda zai ci, illa an yakuna maita, sai dai in dabbar ta mutu ta zama mushe. In ta mutu ta zama mushe, to yanzu ta zama haramun, ba za a ci ba. Aw daman masfuhan, ko kuma jini, jinin wanda yake fesowa yayin da aka yanka dabba, jini yana fesowa, wannan jinin da ke fesowa shi ma haramun ne. Amma jini daskararre shi ba haramun ba ne. Me jini daskararre? Kamar hanta, jini ne daskararre, bai zama haramun ba. Kamar suhe, jini ne daskararre, shi ma bai zama haramun ba. Shi yasa aka ce audaman masfuha aw lahama khinzirin, ko kuma naman alade, shi ma naman alade na samu a cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare ni cewa haramun ne, kada a ci. Aw lahama khinzirin fa innahu rijis, shi naman alade Allah ya ce wannan kazanta ne, abin kyama ne, an yi wa annabi wahayi cewa kada a ci. Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma dukkan wata dabba wacce da aka zo za a yanka ta ba a ambaci sunan Allah ba, sai aka kururuta sunan wani Allah aka yanka dabbar da shi, to ita ma wannan dabbar haramun ne a ci. Waɗannan su ne abin da ni dai, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na samu cikin abin da aka yi min wahayi cewa bai halatta a ci ba. Wannan ya yi daidai da abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida da ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad damu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushi. Kun ga annabi ya faɗi gaskiya da ya ce mushe yana cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare shi ba za a ci ba. Hurrimat alaikumul maitatu waddam, da jini. Jinin shine almasfu irin wanda aka ambata a cikin waccan aya. Walhamul khinzir, da naman alade. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi.
Na'am.
Da abin da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka. Idan za a yanka dabba, sunan wa za a ambata? Sunan Allah za a ambata. Abin da kake gaya wa dabbar yayin da kake cewa bismillah shine rago ka yi haƙuri, ba zan yanka ka ne don zalunci ba. Ubangiji da ya halice ka ya halice ni, shi ya halatta mu, saboda haka da sunansa nake yanka ka. Shine ma'anar da wannan kalma ta bismillah take bayarwa. Kamar alkali a kotu, idan ka yi laifi zai zartar maka da hukunci, sai ya faɗa maka dokar da ta bashi dama ya maka hukuncin dan kar ka ɗauka ya zalunce ka ko ya nuna maka fin ƙarfi. Sai ya ce to a kundin laifuffukan arewacin Najeriya a sakin layi na 27 ƙaramin kashi cikin baka na zartar maka da hukuncin kaza. Wannan doka da ya karanta maka domin ya gaya maka ba zaluntar ka yi ba, ƙasar ce ta sa wannan dokar da ita yi amfani wajen hukunta ka. To shine ma'anar wannan bismillah da kake karantawa. To duk wanda ka kira sunan shi ba shi ya halicci wannan dabbar ba, tunda ba shi ya halicce ta ba, to wannan yana nuna cewa wato an yi shirka, an fita daga wato umarnin Allah Maɗaukakin sarki, wannan kuma dabba ba za a ci namanta ba. Shine wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Allah ya ce wal munkaniqatu, dabbar da ta shaƙe wuyanta, ta sa wuyanta wani wuri ta shaƙe ta mutu, ita ma ba za a ci ba. Wal mauquzatu, haka nan dabbar da aka ɗauki sanda ko wani abu aka buge ta ta mutu, ita ma ba za a ci ba. Wal mutaraddiyatu, dabbar da ta faɗo daga sama ta mutu, ita ma ba za a ci ba. Wan nadihatu, dabbar da dabba 'yar uwarta ta soke ta, ita ma ta mutu, ba za a ci ba. Kenan duk dabba mushe ba za a ci ba, ta mutu ne da kanta saboda rashin lafiya ko kuma dalilai irin waɗannan dalilan da aka ambata a cikin wannan ayar suka sa ta mutu, ta dai zama mushe, to ba za a ci ba. Kun ga waɗannan abubuwa da Allah ya manzon Allah wahayinsu a cikin suratul Ma'ida ya haramta wa al'umma su ci, to su ne annabi nan gurin Allah ya ce gaya musu cewa la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi. Sai Allah ya ce faman durra, to every rule there is exception kenan. Faman durra, wanda ya shiga cikin matsi, gaira bagin wala adin, ba da zalunci ba, ba da ta'addanci ba, to fa inna rabbaka ghafurur rahim. In ya samu mushe a sha farfesu lafiya, Allah ya gafarta, Allah mai gafara ne mai jin kai. Me wannan ke nunawa? Kana tafiya a cikin daji, abincinka ya ƙare, yunwa ta galabaita ka, sai ka samu wata dabba ta mutu mushe murus. A ba ruwanka da mushe ne, yanzu kana da buƙata, ka shiga larura, ya halatta ka ɗebi naman wannan dabba, ka yi me? Ka gasa, ka ci wannan nama, har ma kai guzuri. Idan ka je inda za ka samu abinci mai tsafta na halal da ba matsala a kansa, to sai ka zubar da wannan. Yanzu larura ta riga ta gushe. Dama an ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. To yanzu an shigo cikin ad-daruratu tubihul mahdhurat. Dama haka abin nan lamarin Ubangiji yake, idza daqa al-amru ittasa. Duk lokacin da lamari ya kunci, to sai Allah ya buɗe window nan take, kuma sai a samu yalwa, sai a samu ƙofa saboda a ceci rayuwar ɗan adam. Allah ta'ala ya samu dace. Hausa suka ce a cikin kuda ake yin washi. Wani ya je samu wani malami a wata ƙasa, ba zan faɗi sunan ƙasar ba, yake tambaye shi wai menene hukuncin shan taba. Wani ya je samu malami mai arziki ne. To kun san malamai akwai 'yan cuwa-cuwa, akwai malaman Allah. To yanzu na ayi rashin sa'a, ba malamin Allah aka samu ba, an samu malami ne dan cuwa-cuwa. Sai me hukuncin shan taba, kan haram ne ko halal? Ya ce to Alhaji, wace ansar kake so a ciki? Halattawa kake so a yi ko haramtawa kake so a yi? Alhaji ya ce ban gane ba. Kenan ina so a halatta za ka yi halattawa, ina so a haramta za ka yi haramta. Ya ce ƙwarai, in dai za ka biya, me zai kawo matsala?
Ya ce da me za ka halatta mun ko ka haramta? Ya ce da me za halatta haramta ko banda Qur'ani? Ya ce sai ka jawo aya Qur'ani cewa halal ne, kuma ka jawo aya ka ce haram ne. Ya ce ƙwarai, duk wanda kake so shi za a yi maka, kai dai biya a baka fatawa ka sai inda dare maka. Ko ga shi akwai malamin da ke da fatawar sayarwa ba a sani ba. Sai ce to idan ina so a haramta ne fa ya za ka? Ya ce ga aya na Qur'ani mai girma, allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين
Yana hana su abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗan abubuwa. Yace an ce at-tayyib abin da baki yana daɗi ko bai cutarwa a jiki shine at-tayyib, ya zama halal. Wa yuharrimu alaihimul kaba'is, yana haramta musu kabis. Menene kabis? A baki ba daɗi, yana cutarwa a jiki. Ta ba a baki tana da daɗi, ba ta da daɗi? Tana cutarwa a jiki ko ba ta cutarwa? Tana cutarwa. Yace to ta zama haramun, tunda Allah gashi ya ce wa yuharrimu alaihim al-kaba'is, kenan ta zama kabis. Kabis kuma haramun ne a musulunci. Ya ce a wannan na gamsu ƙwarai da gaske. To yanzu ina so ka halatta kuma zaka yi halatta? Ya ce ƙwarai. Ya ce a ina? Ya ce akwai aya. Kai, Allah ka raba mu da sharrin malamin bid'a. Daga ran da Allah bai haɗa ka da malaman sunna ba, ka shiga bala'i. Shi yasa shi malamin bid'a in yana tare da mai mulki, to al'umma sun shiga bala'i. Bai iya gaya mai mulkin gaskiya. In yana tare da mai arziki, bai iya gaya mai arzikin gaskiya. Zai kalli bakin alhaji ne ga ta ina bakin ya karkace, sai ya ce ai alhaji dama ta nan Allah ya ce a zubar da yawu. Matsalar malamin bid'a kenan. Shi karatunsa da fatawarsa duka ta sayarwa ne. Me zai samu ne a gaban shi, ba me Allah yake so ba. Sai ce to jawo ayat da ta halatta kuma. Sai karanto ayat da Allah ya karanta mana yanzu. Yace Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yad'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi. Yace Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce musu ni dai cikin abin da aka yi min wahayi ban ga abin da haramun ne ga wani mai ɗanɗanawa ya ɗanɗana ba, sai dai idan abun nan mushe ne. Yace ta ba mushe ne? Aka ce a'a. Aw daman masfuhan, ko jini mai fesowa, ta ba jini ne mai fesowa? Aka ce a'a. Aw lahma khinzirin, ya ce ko kuma nama alade, ta ba nama alade ne? Aka ce a'a. Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bihi, ko kuma dabbar da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka, ta ba dabba ce da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka? Aka ce a'a. Yace to Allah ya ce annabi ka gaya wa duniya ni dai a cikin wahayin da aka min ban ga abin da haramun ba ne sai wayannan. Kaga kuma dawa ba ta ciki, kenan ta zama me? Yace shi kenan ta zama halal. To kaga nan gurin aka rashin sa'a ba kai karatu ba, ai sai a dulmiya ka ciki. In alhajin bai yi karatu ba sai ya faɗa rami. Na'am, waccan ayar da ya faɗa haka take daidai. To ayan nan wurin cewa aka yi qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yad'amuhu. Wato duk sanda aka ce da'imin yad'amu shine abin da dan adam zai tattauna ya ci ya haɗiye, shine ake cewa ta'imin yad'amuhu. Kenan taba ba ta cikin jerin gwanan abubuwan da ake tattaunawa a cinye a haɗe su, ko tana ciki? Ba ta ciki. Na wannan ayar ba jerin su taba take magana ba, tana magana akan dabbobi ne waɗanda aka yanka, ba ta da alaƙa da taba, balle aka kafa hujja da ita a haramta a halatta wa mutane shan taba. Waccan ayar da aka karanta ta farko ita ta tabbatar da haramcin shan taba, kuma shan taba haram ne. Wannan kusan ijma'i ne na malaman duniya gaba ɗaya akan wannan. Waɗanda Allah ya jarrabe su da wato wannan harka, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya shirye da su. Wani ma har zaka ji na cewa wato ina aka ce shan taba haramun ne, ai duk Qur'ani ba inda aka ambace. Gashi an ce wai haramu alaikumul kaba'is, Allah ya ce ya haramta kabis kuma ya tabbata taba kabis ne. Kai dan saboda tsabar jahilci Wa abin da yake jira sai Qur'ani ya ce maka ya allazina amanu inna Benson wa Rothmans wa mai zobe wa mai filta haramu, wasu lokacin ne zaka ɗauka shan taba haramu saboda kai tsabar kai ne baka karatu. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce fa man durra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Kenan wannan ka'ida ce, ad-daruratu tubihul mahdhurat. Akwai abubuwan da wato larura take canjawa. Shi yasa mu kanmu duniya muka samu halin da muka samu kanmu a ciki. Akwai abubuwa da yawa da larura ta canja mu, ta sa dole muka yi sabanin haka. Ko wannan tafsirin da muke yi, ai mun saba ne jama'a su taru a cika masallaci muna yi. Amma da larura ta shigo fa, an samu canji ko ba a samu canji ba? An samu canji. Wasu wurare an ma rufe masallatan Juma'a, har ma da masallatan kamsu salawat. Ka'aba ma da kanta an rufe ta. Masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi an rufe. Ba wai an rufe ba a sallah a ciki gaba ɗaya ba, amma dai ba a barin jama'a su zo kamar yadda aka saba ake gudanar da wannan ibada. Sallar tarawih yau a Saudiya, masallatai da dama ba a yi, sai dai a yi a cikin gidaje. Saboda me ya shigo? Larura ta shigo. Kenan duk sanda larura ta shigo, to addinin Musulunci yakan yi tanadi a kanta. Shi yasa nan gurin aka ce faman turra gaira bagin wala adin, sai aka ce fa inna rabbaka gafurur rahim. Lalle Ubangijinka mai gafara ne, mai jin kai. Allah ka gafarta mana. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ɗauke wannan annoba daga cikin ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka dawo ƙasashen mu da ƙarfin tattalin arzikinsu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.